La la la, tabɗijan. Ariya, ƙauriya, ya yi babba. Kin ga bakin nan dai wallahi tallahi ƴan maza sun cika gida. A aiko wallahi. Wash! Lalle fa yau muna shagali, muna wawashewa. Sunan wani abu, wai shi wawaso.
Aha. Ragargazin roman ƙauna haki sare suka da girgiza mata ke jan ra'ayin samari ai suka danne. Ragargazin roman ƙauna haki sare suka.
Da girgiza mata ke jan ra'ayin samari ai suka dalle. Gargajin roman ƙauna ke sare suka. Da girgiza mata ke jan ra'ayin samari ai suka dalle.
Ragargazin roman ƙauna haki sare suka.
Da girgiza mata ke jan ra'ayin samari ai suka dalle.
Gani na farko kallo ya sa sanadin ƙauna ce tasiri.
Gare ka kenan ne kuma mai zance samari ai suka dalle.
A ta fari ne tallan ƙauna a gare kikin ce ba kya sari.
Wani kuma gwaji na yau maka kuma ka tantance samari ai suka dalle.
Jira nake
Ni ma kusa.
ƙauna ayo tuni na ja tunga. Ragargazin roman ƙauna ke sare suka.
Da girgiza mata ke jan ra'ayin samari ai suka dalle. Gurin karin sauka rufe ƙofa me kenan aka mini wannan.
Bar mazannin bajinta ne zan buɗe gari.
Samari ai suka dalle. Turmi taɓarya in an yi da kashin ko me ke sa wannan.
Ni na gano aure mu ɗauro na san na ci gari.
Samari ai suka dalle. Taho gare ni.
Ni ma kusa.
Ƙaunar ka yau ni na jatan ga yare.
Ragargazin roman ƙauna ke sare suka.
Da girgiza mata ke jan ra'ayin samari ai saka dalle.
A haye caka lubaye. A kin ga dai wallahi ƴan mazan da matan nan ne ma suke cinye mu a taron nan. A kin ga dai waccan har wani kada ƙugu take. Ehe, ina abin ya tsohuwa ta ji namijin goro. To ai ba kallon mu za ku tsaya yi ba, sai ku ci gaba da rolewa ko? Ya yi babba, ƙauriya, ariya kuma ja baya mu ba su guri. Ci gaba da cashewa 'yan maza da mata. Hehehe.
Ragargazin roman ƙauna ke sare suka.
Da girgiza mata ke jan ra'ayin samari ai saka dalle.
Cikin garin nan na ji ana cewa kowai sai mai mota.
Ƙarya ake mana zance ne wannan samari ai saka dalle.
Amma halin mata in ba nera ƙauna ba ta yawaita.
Eh lalle wannan hali ne gun wasu mata yau samari ai saka dalle.
Taho gare ni, ƙaunar ki tuntuni na ja daga yare yare.
Ni ma kusa.
Ragargazin roman ƙauna ke sare suka.
Da girgiza mata ke jan ra'ayin samari. So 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 to muje baje kolin ƙauna ƴan manonin soyayya.
Tsaro nake yi kar da ki min wayo.
Samari ai saka dalle. Zuma kake so kuma zan ɗebo ma in ba ka ba jayayya.
Wannan haka ne zakinta zai sa in riƙe kai wayo.
Samari ai saka dalle. Taho gare ni.
Ni ma kusa.
Ƙaunar ka tuntuni na jara gama la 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 la.
Ragargazin roman ƙauna ke sare suka.
Da girgiza mata ke jan ra'ayin samari ai saka dalle.
Aha. Ragargazin roman ƙauna ke sare suka da girgiza mata ke jan ra'ayin samari ai saka danne.
Kwanan gida da overtime a da ba kuɗi.
Dan wulakanci sai yanzu za a dawo ko? Tun safe nan muke nan mun yi dako dako muna jira. Sai da rana ta fito.
Ke nan shi a tuni ba na naki musu tambaya ba don wulakanci ai kun riga kun san irin dokar da gaya ba.
Ke
To yanzu ku turo kuɗin gurin ku kawo. Yaran nan fa ne ma suke su fi ƙarfin mu. A ce a tafi kwanan gida sai an yi overtime sai 11 mun gama shan wahalar share-share.
To anti,
Kuɗin banza kuɗin wofi. To me aka samu? A kawo
Zazzage a gaban anti kowa ya gani.
Ha, shegiya mai kiran keken haya. Kira haye akuya za ta sha shayi. To, da me aka zo?
Sannu. Wallahi ban samu rediyon ma sace shi ne da ya
An koma kwana da masu gadi kuma abin an yi faɗo bakar tasa wallahi. Ina ke ina masu kuɗi kuma.
Ni tsoro ma da kike bani wannan tarko.
Ke kuma ba.
Anti, kin gani akwati na samu.
Da ta kwanta mai gadi.
Wannan yadda aka yi tarko ne ba a America.
Ke kuma ba a jaka?
Sai ki siyo almakashi ki ke yankan farce.
Ga masu wannan
A yankan farce za ta yi ke.
A tallan bahur.
ana zuwa kai kuɗi. A'a, wannan to ta yi sabo bari kai ga
Ba kuɗi bane na kan kan ki kuɗin kadan gare dan Allah bari dan Allah an ce.
Sai da tallan bahur da jaka.
La ila illallah.
Me zan gani haka wai duwawu ya mutu ya bar zani na.
Kuma kayan 'yan sanda ne. Har ki ji kayan da
ba komai a ciki.
Daidai yar mafiya ta kauna a kan tsinke.
a daidai.
Gwara wannan ma?
Daidai.
Sai daɗi.
Lallai abin ya matsu awa kwarto goho.
Wace iri ce magani?
Magani.
Eh, reza yanki ba gawayi.
Ko sokiya ta yi sokiya take ko sokiya.
Nokia aka ce da Allah. Nokia.
Ke kuma fa.
Shegiya. Ai ga shi ko ba Nokia ba ke reza ne ko?
Ke kuma magani ba.
Ni kuma ya wallahi 20,000 na samu ya ce mun
20 kawo kawo.
La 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 la.
Ya matsu awa kwarto goho.
Ba ki samo Allah ya miki albarka.
Wannan kin yi ko kun ga yadda ake ke kuma ba.
Haka ake.
A da Allah can.
Sai na ji bambara kwai, wani tsohuwa ta saurari ruwan yaro ta ce sai na ji bambara kwai.
Sai ruwa ba
Eh, saro ruwa ki siyar da 1000.
Kan ta ba.
Ba sai da fiya wata
Gura ka ki siya ko me?
Anti, wannan ma ya gudu.
Kadara ce ba ta yi ba shi ne
To kuma ina ne yanzu wannan ta sata wayoyin nan ita fa ki ta yi ko ke
Ai bai da waya, shi bai da waya.
to ba ai ki sata takalma ba da
Duniya kin gaba kuka buga
Ina ga ina Samira.
ta mi yan bakin marhaba.
Samira ni ba ita ba ta fito ba, tana hotel.
Ƙarshen hotel ɗan sarki tana mai
Kun ci ko kun ci ko yarinya
A a
shayi.
likafa ta ci gaba.
to an ci ɗaki na rantse da Allah da yadda aka yi zai tuku ta tafi gurin ɗan sarki mai shayi wani tsinan na mai shayi ne.
Shege ba.
Iyalan daga tsotso har na shiga uku.
Baki kama ana tuna man kashi.
To wallahi ko a lahira kika ga ɗan sarki baki dace ba. A lahira kika ga ɗan sarki baki dace ba.
To kada Allah ya sa mu gamo da
Kamar a ku tafi da Allah.
Ku shige ku ɗiba ku shige ku tafi ku ba mu guri. Kawo 1000. Iya ai ya wani shige wannan.
Raba arne da makaranta
Na ma ta
Na ma je wanka da ruwan ɗan wake ta ce ai ya fi ba ai ba.
eh to ba me zan ga rediyo ni ba cin labarai
Ya to yunwa muke ban 1,000 yunwa ne.
Ku hau sama za mu zo mu same
Zan Allah da ki yi sama ke kuma yanzu kin hadda waya ɗaya ɗaya tana wurin anti. Kin ji ko?
ne
A ɗauke ta kar mu je ɓera ya fito ni tsoro da ni dan Allah ki ɗauke. Ɗauke wayewa Allah kin kuma kike kallon rediyo. Ban kore.
To yanzu ka ga dan Allah ji dai inda wa'annan daga zuwan su 20,000 wasa ce.
Ai wannan shege ba ta da kasuwa kamar an jika cuku.
Wannan ina jin ma a gensa an tsane ta shi yasa ta taho nan ko kuma da kwashe-kwashe mun ɗebo ta shegiya.
Kuɗin ta 70,000 fa kenan. Ba haka ba yanzu haka waye.
A lalle kuma da
A ci ko?
A ta kuma suna.
Nan dawo dawo daga nan.
Yallaɓai, da fatan ka gane ni dai.
Eh,
To gaskiya akan wannan maganar nan ne. Abin da yarinyar nan nan ta ƙare min wallahi yafi na da. Ta ci min mutunci, ta zazzage ni, wai har ni zan fito wai wannan yarinya ta buɗe hannu ta lakuce min hanci. Yanzu dan Allah kamata a garin nan wai a ce akwai ƴa mace wacce ta zo ta lakutan hanci, yallaɓai.
abin da zan gaya ma, ya kamata kai wa kanka tunani, kai wa kanka faɗa. Domin me? Domin na auna na auno, na zagayo na zagayo, na duba na dubo. Ko ba haka bane? Na ga hanyar da ka ɗauko ba mai ɓullewa ba ce. Faɗa da mace, idan riba kake nema ba za ka same ta ba. In wani jin daɗi kake nema ba za ka samu ba. In kai faɗa da mace, idan wani ni'ima kake nema da annashuwa da walwala a zuciyarka, wallahi in ka ce za ka yi da faɗa da mace ba za ka samu riba ba. Domin mace ta fi ka kaidi, ta fi ka makirci, duk wani abubuwa da za ka shirya na rayuwa mace a gaban ka take. Don haka abin da zan gaya ma, yarinyar nan ba ita kaɗai ba ce. Ka tsawwaƙe wa kanka, ka nemi wata, Allah sai i baka.
Abin da nake so in nuna ma shine zan ƙara ma kuɗi akan abin da na baka. So nake kai wa yarinyar nan ka ƙare mata fata-fata, dan ni so nake ci ake wa maza a kama su a sa su a mota. Ina so ku zo kamar ku 10 a kama wannan yarinya a tura ta a mota. Eh, a samu hammace tana dalla mata mari ana jan ta ƙasa. In na zo zan nuna bajinta ta, zan ɗauko kuɗi in bayar, sai ka ce an mata afuwa.
Duk abin da za ka bani a duniya kafin ka bani na same shi. Mutum ne ni mara godiya, amma duk abin da ka san ana samu na ɗan adam na samu. Godiya ce da bani da ita. Yarinyar nan ba ita kaɗai ba ce. Ba kayan alatu kake yi wa ba. Me ka gani a gun yarinyar kake son ta?
A to haka na gani kawai.
Kayan alatu ne.
Ɗaya bace mai kayan alatu.
Yanzu yallaɓai, ba wani abin da za ka yi min a kai? Amma kuma bai tun da wannan abin ya faru, ni na san yacce zan biyo wannan lamarin. Tun da shi yallaɓai na yi na ba shi, na nemi ƙarin ƙara ma, amma babu dama, shi kenan. Ni na san yacce zan yi biyo da kai. Duk ce za a yi wannan yarinyar dai, amma babu.
Da me kika zo to?
Wallahi anti, ko ni fa tun yanda na fita anti, wallahi haka na dawo.
Ba matsala.
Haka kika dawo.
Eh, ni fa anti akwai wanda ma ya ɗauke ni kwanan gida ko? Guduwa ban ne.
Allah ya sauke.
Zina ne yayi yawa ga zina ga sata.
Wallahi Allah ya sauke, wannan bakin jini ne wallahi. Ki ƙara malamin ki kuɗi wallahi, ki farin jini sosai wallahi, nan bakin jini ne wallahi.
Ga wari ga sata. Allah.
Ke kuma da me kika zo?
Ke kike ma wahala kanki. Allah tan yi shiru. Ne?
Wallahi ni anti, yanda na fita haka na dawo, turaren da na siya ma ba riba. Yanda na je na siyo shi haka nan na dawo da shi, ba mai siya.
Sai ki ce.
Turare.
Kuma ba a siya, ba mai ci.
To mu zancen turare muka tura ki?
A'a.
Mu ga iskancin da muka ce ki sai da zaki wuce mana turare.
Sai ya ji kan zuma.
Mu za sai ka ce wasu sauraye dala zauna.
Abin da ya yi yawa shege da hauka ga shan sholisho da me zai
Kefa.
Ni ka gani ko?
ji?
Yanda na fita. Amma ba sa yin makwallai a
Ba shan tsanama.
To waye yanzu na ki shege fuska kamar awara. Da Allah zauna.
Amma dai billahi lazi an yi fenti fenti a banza. Da haka yake ce muku an rage fenti fenti. Kai fenti fenti ne yayi yawa shi yasa Allah.
Kanwata. Kanwata.
Na shida shida a neman layi.
Dan Allah ce maza ne. Shidda. To ne ko biyar.
Wannan ta zo, wannan ta zo, ina fari ina ya yaƙe baki kamar akuya na waƙa.
Na da sa gidan da ya sai dai ki kashe ni.
Ba ƙananan 'yan iska ba ne, kuma duk ɗakunan nan da kuke zaune ba karɓar kuɗin ku nake ba. Amma ba zai yiwu a fita ba go ba kon ba, ba zai yiwu ba. Da haka in ma za ku dage wallahi ku dage.
Gaskiya.
Ko mu ɗin da muke ganin abu kamar ginin burkila na fita wallahi zan fi ku.
La an take haba da leburo, ke da leburori suke ɗiban ki kaman
Na taɓa jini da Allah.
To wallahi zan fi
dambu.
Ni shawara ta guda ɗaya ce.
ku kasuwa, amma da Allah da menene shawara?
Shawara ta guda ɗaya ce. Duk gaba ɗayan su ma ba wata wannan. To ni me amfanin irin wannan babban yaya?
Wulaƙanci
Ya'ya ga su da jiki da komai amma ba sa tafiyar da za su ɗauki hankalin maza.
ko ni da nake
Shi faɗa namijin ana son a ɗau hankalinsa, ya mace ita ta san yadda za ta ɗau hankalinsa. Ku kuma ku tsaya ku yi tunani me amfanin barin gaban iyaye 'ya'yan nan sakewa a sakata a wala a bararrake.
Wala sakewa.
A dan Allah jube ta.
ba ka ba ko
Bismillah da.
mu yo kasuwa wallahi ko sai ta koma gidan ubanta. Dan ba a banza muka ɗauko ta ba.
Ni ba ma wacce nake jin haushi sai ke.
A ba zai yiwu ba wallahi. Jari na zuba, jari na zuba dole ɗauri ba.
Anti, ke nake jin haushi ya banza mai zuban kankana.
Tashi a baku, tashi.
Sai ki yi suɓu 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 ba das.
A shiga ciki, a shiga ciki. A shiga a canza shawara.
Je mu je
Ba bis.
In ma tafiya ce ba za ku iya ba sai ku
shawara. Dan Allah
Ta da
koma ya
kalle su.
sai wani kamar sankan sankan sai ki ce manja. Ko mu da muke ma Allah na ce ga ne ne. Saka furin layi.
ce sai ka ce maka.
Sai ban ga miki ba bai zai da kuke a cikin jama'a.
Allah magana nake so in yi, ke kuma kin tsaya kina tono wayar banza da tuku.
Babu ko kwa ita ce ina jin ka. Mene? Daga ni sai anti sai kuma ƙanwata.
Uban ki kushi.
Waye mai mutum ni kai.
Sai uban ki kai.
A to. Ai na riga na ajiye.
Kawata. Abin yana damuna, yaran nan ba sa kawo payment, ba sa kawo return akai akai.
Me amfanin mu ba su a gidan nan? Kawai
A lalle ko gaskiya dole san je ne babban abu ma da ke takaita na antina. Ya gaya miki ni yanzu ban ɗakin nan ma nake son a share. Kullum sai dai mu je mu samu alwan da su abubuwa ga nan tarkace hada biji.
Ba zan yi bauta ba.
aikin jinin mu kuma mai na wasu ai ba dama sata a lahira a ka duniya.
Ni ban saba ba. Kina fa
Akan kashin naki.
Ai da kake lalata min a tashi. To da ko kafa mana.
Ko kana mana.
Ai ita ce gaba an buga mata iska.
La
Tsoron Allah ya kama na.
Na rantse da Allah ba na bar masa mutu ki da shi. Abin su. Wallahi mun je siyan mutu da dangare ma ya ƙwace mutu.
To da farko dai ne muku barka da zuwa wannan sha'ani. Wannan gida sha'ani ake yi a sakata a bararraje. Iskanci kala kala ba wanda ba mu iya a gidan nan ba. Mace inda rashin kunya ta zo mun fita, inda mutunci ta zo mun fita mutunci.
La la
Saboda haka da Allah da Allah abin da nake so da ku, da Allah da Allah ku zauna da mu lafiya, wallahi za ku ci arziki ku wadata.
Sai kuma mu ji sunayen ku ɗaya bayan ɗaya.
tun ma can ma ga masa ai nan gidan mata ta kashe dan ci.
Ina zuwa. Tsaya a tina so nake ku gaya mana sunayen ku ɗaya bayan ɗaya mu ji. Ya sunan ki ke?
Ni sunana
To daga yau sunan ki Samira, koma gefe.
Ine sunan ki Samira.
Samira, ke ba?
Ke ku bai Allah ke
Na?
Sunan Larabawa,
bai kin
Ah, mu nan ba ma shan shayi.
kuma mai ki Zainab.
Kuluba kuma ba. Kuluba fa suna wani dan wasa an ba ne.
A'a, Muhibbat ta ce ai suna ne na Laraba.
Muhibba.
Ni wannan hanya ba za ta yi fitsara ba, bakin ta da gani kamar tsohuwa za ta rama zagi.
Wai
Hehe!
yana
Ni kuma da na ganta ya tsammanin damuna ita sauka. Ai yanzu ba a yayin goron ka.
Ya sunan
Sunana Zabura uwar shagalari.
Ah, barka an barka haka.
wannan ta gida ce wallahi.
Wallahi da ɗan ya dole ke ce zaki.
To ke daga yau sunan ki Dija Baby Hadisa.
A'a, dan Allah ba ta azabulanta.
A a sake wani.
Azabulanta ne. Azabura.
To mun canja muku.
An zabura.
A zaburi ka
Yanzu abin da nake so da ku. Dan Allah dan Annabi ɗaya bayan ɗaya za mu yi aure a cikin wannan saboda muna samun irin wannan matsalolin. Yawwa gaskiya.
Man da wani to waye bayan ki ko
Me babban matsalar ku ke ya aka yi ta fito daga gidan da.
saboda ina sa maza ne.
Dan Allah ka dube ni kamar ni ka dubi kiran da Allah mun an ce za a yi min auren dole, shi yasa na saka wannan.
Ba ka yadda
Haka ne haihuwa ƙara.
Auren dai
ba da kika tsallako wallahi.
To yaya ta
Allah ya miki albarka.
Kin yi maganin uwarki da ubanki wallahi gwara da kika tsallako.
idan aka tsaya yaya ta aka tsaya aka yi tunani za a ga ba laifin gwal ba ne, laifin mata Mun gane ke kuma ba.
Leban ɗaya wallahi. Wanki gidan ku ba lebura.
Da ka wankin kashi.
Ai shi ne wai ni na ce kawai bari.
Za a jefar da ke.
Ke kuma ba.
Kuma ba wallahi wani ne in gaya maka uban ubana ma fa ba ubana ba uban ubana.
La.
Wai din na da kuɗi, eh, wai din na da abun duniya wai da aure mun ni kuma gaskiya na bijire ma iyayena na tsallako ni wallahi ba zan auri tsoho ba.
A ba za ki to nan mun samu uwa mun samu uba a nan.
A kin yi daidai ga ina kun samu ba. Nan zai yi muku auren ku na bariki amma lafiya kuke so za ku zo za ku yi.
Yawwa nan
To bari ku ji shika-shikan gidan, sharaɗan gidan.
ku shiga ɗaki yawwa.
Kuna ji nan gidan duk abin da kika samu za a raba kashi 50-50 za mu
An ce ma ta muku ajiya. Ku shiga ciki, ku shiga ciki.
Yawwa, ni nake ajiya kuma da shi dole ne kullun zubi.
Eh, ku shiga ciki. Akwai katifa ku mimmiƙe.
Shiga ciki.
Da Allah ku kwanciya mai kyau mu ga irin kwanciya.
Lafiya?
Lafiya. Baƙuwa ce.
Wa, lafiya?
Eh, lafiya. Ina neman wani gida ne.
Ina?
Gidan yaya babba. Ko ka san shi?
Yaya babba?
Ko ka san shi?
Wace ni ban san gidan wani yaya babba ba. Sai gani.
Jiya da na shigo Kano, duk wanda na tambaya kuma kai na fara gani. Shi ne.
Ban san gidan wata yaya babba. To me ake a gidan?
To ai an ce gidan yaya babban ma mata ake tara a gidan. Za a tara mata kankana irin mata dai haka matasa ba su da aiki sai a ɗan nema musu hannun aiki a
Suna yi aikin?
To kafin ka ce mai nan da nan sun tashi duk kowa ya gudu. Ana taimakawa sosai a gidan.
To kin ga abin da nake so da ki. Kin gane kina ji na?
Ina ji.
Ya sunanki?
Shafa'atu.
Sunanki Shafa'atu?
Eh, Shafa.
To abin da nake so da ki, ni nan kin gani babban mutum ne.
To a ko.
Babban mutum ne ni, zan ɗauke ki zan kai ki gidana. Inda nake zaune.
In manta da yaya babba.
Ki manta da yaya babba. Ki zauna da ni. Ke nan fa Kano fa tana fa da girma, in kika ce za ki ƙara nan gaba, daji kuma za ki shiga. Ke irin yaya babba, ke irin kun ana barin kuna wucewa. To, ai ganganci ne. Ba za ki ga. Sani, ina nan bakin gate ina jiran ka wallahi. Ka zo yanzu yanzu nan da baki sai za ka kai mu gida. Kwantar da hankalinki. Yanzu za mu ɗauki jakar za a je da ke. Ki manta da wata yaya babba.
Manta da yaya babba. Amma
A ki manta da maganar ki. Wannan farfajiyar. Ki Aisha. A zauna zauna. Yawwa sannu ko? Ke ba sannu kawai mun shigo ba sannu ba komai. Da wannan jakar da Allah ki kai.
ita kuma wannan da na gani
A wannan ai aiki ce.
ai aiki?
Ya aikin gidan ne.
Sai na ga tana
Eh kai ki da mutum shi ya aiki ce.
ai aiki.
Ya aiki. Kwantar da hankali ki shafa. Nan fa gidana ne. Haba. Kai ki da kuma.
Na ji duk abin da kuke faɗa, ni ce ma 'yar aikin? Wai ni za ka wa cin mutunci?
Ke?
Ni ce ma 'yar aikin naka?
Ce muke aiki.
Kai ka isa, ni za ka ɗauki a mutunci ka zo ka ajiye ni, sannan yanzu ka ce ka samu wata. Kai ka isa? Don ka samu wata? Ba za ta zauna a gidan nan ba, sai dai ka zaɓa ko ni fa ko ita.
Gidan na ke abin da kin gane gidan nan dai nawa ne ko? Kuma ni na sa ki a ciki. To abin da nake so da ke ki shiga ciki ba wani ɓata lokaci. Ki ɗauko takalminki da kayanki ki fice ki.
To sai me? To sai me? Sai me to ta fi nono fari.
Kin ga ke dawo dawo dawo. Ai ba abin da kika shigo da shi gidan nan don saboda haka ki fita kawai.
Bariyar ganga za a yada koren.
Abin da kika shigo da shi gidan nan. Duk wani abu da kika gani a gidan nan ni na siya.
Wai ni za ka walakanta? Ni za ka walakanta?
Ki je
Yau ni za ka walakanta don ka samu wata? To ba komai.
je ki.
Sai me yanda na fito a gidan nan ita ma sai ta fito. Sai me? Ta fi nono fari.
Kwantar hankali, a'a shafa kwantar da hankali. Kake da
Ƙawata, abin da nake so da ke ni shawara nake so na baki. Na ganin dai gaskiya dai ƙawata, gaskiya ni na gaji. Ba zai yiwu a ce kullum muna zuwa muna shan wahala. Muna ka anti kuɗi, anti bata tsina mana komai ba. Gaskiya ni dai na fara gajiya. Zuwa fa muke ba da jikinmu fa. Sannan fa mu samu kuɗi fa mu kawo mata fa. Ta cinye mu tambaye ta kuma ta hana mu. Gaskiya ni dai ƙawata, gaskiya ni na gajiya kike gani.
Gaskiya kin sani, ai ni anti watan rashin mutunci ya kusa tsaya tsakanin ni da ita, saboda kullum zan fito in kawo 10,000, 20,000, saboda haka. Amma jiya wai ₦5,000, jiya ₦5,000 na tambayi anti ta bani, ta ce min wai babu, kayan shafe shafe fa zan siya fa. Sai mutum ya je ya ringa ba da jikin shi a banza a wofi, kana wa.
Ai lafiya lau. Na je, wallahi na je ƙauye ne saboda da ƙauye kuma duk na ɗan ina noman auduga, shinkafa da gero da waye duka na Australia tira sai da su.
Kwana biyu ba na ganin ko?
Eh, saboda haka daga cikin irin kuɗin ma da na samu na ga ya kamata ga a cikin kuɗin da na tsakuro su ₦500,000 cash. Na ce bara in kawo miki saboda harkokin da muka yi nan na ji daɗin su sosai.
500,000?
Amma yanzu ba za mu fita ba sai nan da zuwa gobe da safe zan dawo. Na dawo gobe da safe sai mu fita. In na fita za mu tafi, sai mu tafi in ga ina za mu je ne. Ina muka je nan ne?
Na gode. Mun je Ni'ima.
Ni ma kai it's local Neko gobe, saboda haka zan ɗauki ki gobe tafi Neko wanda za mu je.
Allah ko?
Sai an jima biyu.
Sai ka zo. Mata, kin san mene? Gaskiya wannan tafiyar da na yi na samu kuɗi sosai. To amma shayi nake in ba da kuɗin nan. Gaskiya ba zan iya ba da kuɗin nan ba domin na fuskanci mutanen nan tura mu kawai suke mu nemo mu kawo musu. Wani lokacin kana da buƙata su baka ma ba za su baka ba.
Daman shawaran da nake so da ke shine, ke da kin dai ga irin wahalan da ake ba ma gidan nan ko? Kin ga tara mana shara, su wanke wanke, su mai wahala dai ke ma dai kin ga suke ba mu ko? Daman shawaran da nake so da ke shine ƙawata. Yanzu kawai kuɗin nan da kika samu yanzu kawai ki ɗauke su kawai ki kai su banki kawai, shi yafi ki je a ajiye miki. In ba haka ba wallahi kika ajiye kuɗin ki ko ƙwandala ba za ki samu ba wallahi. Sai kin zo kina da kin sani ba ki ajiye.
Gaskiya ne shawarar ki ta yi daidai. Hakan za a yi. Za mu kai yanzu idan Allah ya kai mu gobe za ki raka ni mu je banki mu buɗe account a ajiye kuɗin nan.
Ba abin da za a yi. Allah ya kai mu.
Hakan za a yi.
Wai da kike ne?
Sadi, ni mai baka shawara.
Ba suna kafin ka ce ko ina na gaya maka ka ƙara ce min Sadi ba suna in zaka ce dan birni ka faɗa, in ba za ka ce ba ka bar shi.
To da wannan suna aka yanka mara rago?
Ban sani ba.
Sadi, shawara nake baka, ya kamata ka san abin da kake yi. Ka taimaka iyayenka, iyayenka talakawa ne, amma sai bin ƴan mata, sai bin gidajen ƴan daudu, kai ne aran riga, aran wando, aran hula, aran mota, babur. Ya kamata ka tsaya, in baka da gashin wani kake askin wani. Ka san abin da kake yi, wannan bai dace da kai. Aran wando, aran takalmi, mota.
Tsaya malam, tsaya tsaya, a'a yi ka shiru kafin mu je ko ina. Ina bin yan dauri, ni ma na zama dan dauri kenan. Ka zo ka ci min mutunci ne, wato ni ma na zama dan dauri.
Ni ban ci haka ba, shawara nake baka.
Ka fi ni sanin da iyayena ko ka fi ni sanin kula da su, amma ka san na fi ka san iyayena ko? To ka ci min mutunci.
Abin da nake son faɗa ma a ƙarshe, ka tsaya ka bi iyayenka kawai. Waɗannan abubuwan da kake ka daina. Ni mai faɗa ma gaskiya ne, dan ba mai faɗa ma gaskiya sai mai son ka.
To bari an gaya ma wani abu. Ba zai ka dinga zo min da wasu ƙananan maganganu ba, ka zo ka kira na uwa abin arziki kuma ka zo ka dinga ci min mutunci. Ai wannan rashin mutunci ne. Akan me ka fi ni sanin iyayena ne ka ɗau shawara? A tsaya malam, bari an gaya ma, fita kuma wallahi fita malam, kai fita da malam.
Gida ka ce da ni hako tun muna firamare muke tare da kai, amma ni za ka faɗa?
Na kore ka. To mun rushe.
To na faɗa ma gaskiya, kuma gaskiya ɗaya ce, wallahi sai kai kuka da idan kuma sai ka neme sai ka neme ina zaune a gida.
Na gaya ma fita, kaka ƙara shigowa. Kai da Allah malam, fita ka ba mu hanya. Fita da Allah, ina ka ƙara zuwa nan wajen. Ai wannan rashin mutunci ne.
Gaskiya ce.
Dan baka da hankali ni ma sai kasance ban da hankali. Wallahi in ka ƙara zuwa nan wajen ka ce min ko ai na ganni ka ce min Sadi, sai na ci ma mutunci kuma sai na ɓata ma rai. Ka ganni wai ka ce Sadi, in za ka ce ɗan birni ka faɗa, ba za ka ce maka bai shi. Mahaukaci kawai.
Da kike so dan Allah dan Annabi ki ce za ki bashi. Ai da ake magana wai a tawo Kano ai ba matsala kake damu. Za ki ci arziki ki bashi a mazaunin sa ki ga yadda fata ki ta fara canjawa babu wani abu.
Ga fata ta ba.
A yanzu inda kin je wancan gidan to ƙarshe babu abin da za ki tarar sai dutse.
Amma ka ce ta Asabe dai ƙarya take.
Asabe ai ƙarya take.
Cewa ta fa a
Malam za ki ci mai kyau hankalin ki kwance ba wata damuwa ba.
Ta shan wannan lemo.
Ina suke sha?
Yaushe za su samu su sha?
A'a. Ai ya isha, ya isha, ya isha.
Ai a'a, kaɗan sha ka ci naman mana.
Abin da muka ci da ke abu ya dawo mara kuma. A'a, ke dai ki ci.
Kaɗan kaɗan.
A'a, ai ba ne ka a'a, a'a, ai wannan, a'a, ai wannan alhaki na ne ɗauko baki.
A'a, to ɗan kaɗan kaɗan karya.
Ke dai ki bari da Allah.
To a kaga in na baka sai kai ma ka bani.
To a'a, shi kira, shi kira. Dalin dalin.
To kora da gani.
Ai naman nan na ci, na ci, na ci ya isha.
Ni ma ya ishe ni.
Ta ishan nama. Ta isha. Ai irin tunda Allah ya sa.
Gaskiya akwai. Bare ma nan gidan naka.
A'a.
Ai na gani.
Akwai shi. To ai mu ne masu ba da shi din.
Akwai gaskiya.
Ai akwai shi ko menene a Kano.
Gaskiya.
Kar ki damu. In dai kin shigo Kano za ki ci komai, za ki ci arziki ki bar shi a ɗanɗanon sa. Dan Allah ya wadata mu da komai. Ba takura a ƙasar nan tamu. Babu wata takura. Allah ya mana shugabanni. A ya kamata a ce na ɗan shiga da kaɗan ciki.
Ya kamata tunda dai an ci an ƙoshi.
Gaskiya. Kya shigo ciki kya samu.
Abinci ya lafiya gajiya.
Ya garin.
An lafiya ya aiki.
Kin ga na cika alƙawari ko?
Eh, tun ɗazu nake ta jiran kuma na shigo.
Eh to ai ni ma kaina ina so in zo ɗin, to amma kin riga kin san rayuwa. Yau kai ni nan, kai ni nan saboda harkoki. Harkokin banda irin mu ma waye zai iya control ɗin wannan abubuwa.
Eh, eh, gaskiya.
To kafin in ce komai, kin wannan alƙawari da na cika, kin tabbatar da cewa sanda nake miki ba na wasa.
Ni yanzu ni da mata kawai shi ne kawai. Ka zo in dai ka zo min da kuɗi ko me ma za ka ko me
Kuɗi? Ai an gama, kin ga wannan? Kin san menene a ciki?
a sani ba sai ka gaya min.
Kin ga turaruka da mayamayai da kuɗi a ciki.
Eh, eh. Allah, amma fa na ji daɗi wallahi.
Amma a dole in yi amfani, ba wani abu ba ne yasa na kawo miki wannan saboda son da nake miki. Amma fa ki gane, kalanki, irin yanayin jikinki da kwarjinin da Allah ya miki, bai kamata a ce kin zauna haka. Saboda ni kin gane, aurenki nake so na yi, amma idan kin bani goyon baya.
A ni ma ina son ka, ni in dai za ka bani kuɗi.
A kar ki samu matsala.
Ni fa ba ko me ma za ka.
Amma kin riga kin san, kika kalle ni kin san ba talaka ba ne ni.
A ni daga ganin fasa ne.
Shekaran jiya na dawo daga America, kuma saboda alƙawarin da muka yi da ke na dawo, ai na gaya miki ba na wasa.
Eh.
To amma yanzu kin ga wannan kuma riƙe.
Yanzu dai ɗin nan dinna ne.
Haba, wannan ai ƙaramin kyauta ne.
Kai, amma fa na ji daɗi. Na ji nauyi.
Eh, gaskiya ne. Yanzu shikenan, wannan sai ki riƙe, kuma mota in Allah da kar ki samu matsala.
Ni yanzu matsala ta dai. Ni ko yanzu gaskiya abin da nake so kawai mota kawai nake son a siya min.
Mota? Yanzu yau kamar 12 zuwa ƙarfe 1 dare zan zo in ɗauke ki. In ya so ma sai in baki mota ki to da ita.
Na za mu ba matsala, yani ko ƙarfe 1 dare ne za mu iya zuwa, ba matsala, kar ka damu.
To ai shikenan, ba wani abu. Amma kin haɗu. Na gode.
Na gode fa, na gode.
To shikenan, na gode.
Sai ka zo.
To sai an jima.
Sai an jima, ka gaida gida.
To gida ya.
Za ka ci ubanka in dai ni ce, wallahi wallahi zan wanke ka, in wanki banza baka. Farin ciki na farin ciki nake. Amina! Amina ba ta ciki.
Na'am, ya aka yi?
Fito, fito, fito ki ga ikon Allah.
Ƙawata, ya aka yi?
Fito, fito, fito ki ga ikon Allah.
Me aka samu ne haka?
Kin ga abin da mutumin nan ya kawo min.
Kai, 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 wannan babban jaka haka?
Yanzu kuɗi da turare da komai da komai a ciki. Dan Allah, mun fa kuɗi ya fi yawa a ciki wallahi.
Allah. Ca.
Yanzu yanzu nan ma ya ce min zai
Amma ni fa da ni kai. Lalle wannan abun arziki haka, ƙawata.
Shi dai bai san fa ko ba kansa nake ba. Wallahi.
Ni inda ni ce babu abin da zai ajiye ni a gidan nan. Wai in zauna ina ɓata lokaci na.
Wallahi. Wallahi.
Kina samun kuɗi.
Sosai ma.
To ji fa wannan kyauta.
Wallahi da kuɗi, to kuɗi shi.
Kuma kuɗi ne na san a ciki. Na san da ke kina wani ɓata lokacin ki wanka ki wasu yara. Akan menene?
A yanzu ne wayo.
Ki tara arziki ki rufa kanki asiri.
A yanzu ne wayo. Shi ba bai san fa nan fa ba gidanmu ba ne ba.
Har nawa ne a ciki?
Wallahi bai san nan ba gidanmu ba ne. Hannu shi yanzu duk haukansa ya zata kusa nan gidanmu.
Kin ga ban ci uban mutum ba, shi zai yana shirin ya ci ubana. Kai mutumin ne ya rasa me zai kama sai 200. Ki kalle ni sosai, ki kalle ni sosai ba ƙawata. Yanzu mutumin ne ya rasa me zai kama